Su canja matayensu, su rufe jikinsu, har sallah mace za ta yi ta rufe jikinta gaba ɗaya. Duk jikin mace gaba ɗaya al'aura ne, bancin fuska da tafunan hannuwa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni ya ce musulmai ku cika gemanya, ku bar geme, ku bar geme, ku rage gashin baki, saboda Yahudawa su karanka suna barin gemen ƙasa, to ku wannan gashin baki ku rage shi. In sun bar geme sun rage wannan gashin baki, manzo Allah ce ku sanya mu naku lalle, har abada ba za su taɓa sanya mu geme su lalle ba. Nawa nawa da cikin musulmi yau in sun ganka da geme izgili suke maka. Yanzu ba gani ba shekaran jiya cikin maulidi na san wannan bidiyo kowa ya gan shi, aka yi waɗansu mutane bayan Allah sun sanya riguna, sun jaye wando, sun ɗauko wani asawaki ya yi 'yan metir, ana tafiya da shi, ba gan shi ba, ana tafiya da shi. Wai izgili ake wa ahli sunna, izgili ake wa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ce a bar gemu, gemu da suka bari na kalma ne, na iskanci ne, wannan asawakin ba na addini ba ne. Annabi kuma ya ce laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli salat, kulli wudu'i, inda kulli wudu'i aw ma'a kulli wudu'i. Manzan Allah ce inda abin ba zai zama tuwa kunci ga al'umma ba, da na sunnanta musu duk arwala kanin ka yi sai an gabatar da asawaki. Asawaki sunna ne, mardatul lirrabb, yana jawo maka yardar Ubangiji, yana kore maka warin baki. To amma ga mutane suna izgili da daɗin wato asawaki, ga gemun da aka bari shi ma na izgili da ana ɗaukar haka sama ana gwada wannan asawakin kuma an jaye wando. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rabin ainihin wato tuwayen mutum na wandonsa ya kasance rabin ƙwabarsa, idan ya sauka kar ya wuce igiyar kafa, wanda manzon Allah na koyar da shi da'atu fi ma amara. Lokacin da kake suka waɗannan ababen, to daga nan ne da kai mun riga mun samu saɓani, mun rabu mu da kai. Manzon Allah ce mata su tuce, kace a mace ba ta sucewa, ba su sanya hijabi, saboda ita sanya hijabi ta yi kama da matan ahli sunna ko matan izala. Kace ba za ta sanya ba, ba za ta yi ba, to me za ta yi? Za ta fita tsirara ne. Wannan umarni ne, asawaki umarni ne, barin gemi umarni ne, da'atuhu fi ma amara. Duk abin da manzo Allah umarni, musulmi bai kamata ya zama tun yana da ba. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, duk abin da manzo Allah ya ba da labari ka gaskanta, ka yadda, ka ji baka da ja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudawa za su rabu kala kala barkatai har kashi 73, Nasaru za su rabu su ma har kashi 72, amma duk gaba da tarkacen manzo Allah ya ce makomas shine wata jahannama da ranar kiyama. Musulmi za su rarraba har kashi 71, to su kanka su wannan rabe da za su yi, manzo Allah ce duk gaba ɗaya kashi 70 kin jahannama za su koma, kashi ɗaya ne tak zai tafiya gidan aljanna ranar kiyama. Sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kashi ɗayan mai tafiya aljanna duk shi ne fi damuwarsu, ba kashi 70 ba masu tafiya wutar jahannama, wannan bai dame su ba. Ɗayan ɗin shin wane ne wannan mai tafiya aljanna, wane ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana ala misli ma ana alaihi al-yawma ashabi, ya ce duk wanda yake akan abun da nake akan sa yau da ni sahabbaina, wannan zai je gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Ya manzo Allah ya kasance da shi sahabbansa? Annabi ya kasance, in kana so ka gane yadda manzo Allah ya kasance da sahabbansa, ka koma hadisi Irbad bin Sariya. Irbad bin Sariya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wa'azi, wa'azin da ya kai matuƙa, zukuta sun ka firgita, idanuwa suka zubar da hawaye. A kullum sai muka ce ya Rasulullah, annaha mau'izatul muwaddi'i. Manzo Allah sai ka ce mai wannan wa'azin ban kwana, wannan wa'azi mai kama da wa'azin ban kwana, bayan shi ba za mu sake rayuwa da kai ba. Manzo Allah fa ausina, to kai mana wasiya ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbansa usikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat ta'a. Na yi muku umarni da wasiya da jin tsoron Allah madaukakin sarki, da ku saurara sannan ku yi da'a ku bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara sannan ku saurara, kuma in ku saurara ku jiya, sannan ku yi da'a ku bi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuri shi. Manzo Allah ya ce idan an shugabantar muku da bawa, mutum aka ce waye shine shugaba, ko da bawa ne, ku masa da'a kuma su biyayya. Haka ake da buƙata fa. Wa in ta'ammara alaikum al-abdul habashi, ya an samu shugaba ko da bawa ne, mutanen ƙasar Habasha babbakun mutane, in da shugaba ne to ana buƙatar kuma masa da'a.
Ya ku mutane, duk sanda aka zayyana mana ga shugaba, mai masa da'a. Kuma wannan shugaban da zamu ma da'a mu bi shi, wallahi ba za mu taɓa samun shi 100% ba. Dole sai mun sami can ya karkace, can ya yi daidai, can ya fanɗare, can ya ɗan miƙe. Ba za a same shi 100% ba, ma'asumi, tunda shi ba annabi ba ne. Dole sai ya karkace, dole sai ya bai daidai ba, sai ya yi kuskure kuma sai ya yi daidai. Mu kalli daidainsa, mu aiki da wannan daidai nasa. Kuskurensa wannan dama haka Allah ya halicce shi, dan adam ne, dole sai ya kuskure. In an samu ku bawa baki kira an ta shugaba ne kuma sada'a. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rayu daga cikin ku.